Azizan Baba, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Tea Uncle Suleiman ya haɗa masa, duk da baya tare da yunwa haka ya karɓa saboda baya son takura. Ana kiran sallah Mami ta farka, da sauri ta tashi tana faɗin, "Ina son ta kashe shi, na san ya mutu." Hajiya, Hajiya ta shiga kwantar mata da hankali, sai da aka idar da sallah sannan Mami ta damu da ganin Abdulaziz. Suleiman da Abdulaziz ɗin ne suka shiga ɗakin. Ganin Mami da Hajiya ya hau tambayar me ya same ta. Mami ma na ganin shi ta ji daɗi. Ta hau tambayar babu abin da yake damunsa. Hajiya da Uncle Suleiman sai tausayinsu ya kama su. Dr. Tanko ne ya shigo, ganin duk sun samu sauƙi ya sa ya ba su sallama. 7 suka isa gida. Dadi yana part ɗin Baba. A nan ya ji abin da Mami ta yi musu. Ya sanar da su ita ma ba lafiya. Sai suka tada hankalinsu, kowa yana faɗin ya kai su su gano jikin. A da ana idar da sallah Dadi ba zai koma gida ba muddin iyalinsa ba lafiya, to kuwa tashin hankali ya samu kenan, balle a ce har su biyu, amma yanzu bai da niyyar zuwa da wuri. Ana wannan zulumin Uncle Suleiman ya kira shi, ya sanar da shi sun dawo gida. Yana ajiye wayar ya ce, "Baba, sun dawo ma gida." Ai kuwa gaba ɗayansu suka nufi part ɗin don duba jikin nasu. Mami na zaune tare da su Hajiya, su Baba suka shigo. Sallama suka yi, Mami na jin su ta taho ta haɗe rai. Da fara'a Hajiya ta amsa, har ƙasa ta durƙusa tana gaishe da su Baba. Suka gaisa cikin girmama juna, su suka fara gaishe da Mami. "Sannu Hadiza, ya jikin?" Baba ne ya fara faɗa a daƙile ta ce, "Da sauƙi, Allah ya ƙara lafiya. Sannu Auta, Allah ya ba ku lafiya ya sa kafara ne." Inna Gaji ta ce, "Kwana muka yi cikin zulumi, Allah ya kiyaye gaba ya sa kafara ne." "Amin." Dadi yana shigowa ya ji ransa ya ɓaci, ganin Mami ta yi wani shirim a kujera. Daurewa ya yi ya duba su ya wuce. Sororo Mami ta bi shi da ido. Baba Tabawa ce ta dawo, don tasa Aziza a gaba, don zuwa duba Abdulaziz. Babu school da yake Asabar ce tana ta baccinta hankali kwance. "To tashi 'yar bantan uba, kin tada wa bawan Allah larura, kin zo kina barcin asara." Hamma ta yi ta cinno baki ta tashi ta nufi toilet, alwala ta yi ta fito. Baba Tabawa ta zauna ta yi sallah suka nufi part ɗin Dadi. Azizan Baba na ganin mutane a cike ya sa ta ji gabanta ya faɗi, tsoro ya kama ta. Hajiya na ganin su tare ta saki murmushi, tamkar munafuka ta raɓe jikin Baba Tabawa. Baba da bai san zuwa ta yi ba don taho da Aziza, sai hararta yake a fakaice. A hankali ta gaishe su ɗaya bayan ɗaya. Mami ce kawai bata amsa ba. Lumshe ido ma ta yi tana faɗin, "Wannan hayaniyar ta fara sa min ciwon kai Hajiya, bari in hau sama." Abdulaziz kuwa na ganin Aziza, ya shiga tunanin ya zai yi da ita. "Yaya, ya jikin?" Muryarta ta dawo da shi daga duniyar tunani. Ganin kowa shi yake kallo ya sa ya amsa a hankali, shi ma ya tashi ya bar wajen. Ganin haka ya sa su Hajiya ma cewa za su tafi, haka su Inna Gaje ma suka bar sashin. Washegari su Gwaggo Maimuna suka zo, murna wajen Aziza kamar kar ta karta. Sun ga su Baba sun yi kyau, su ma da suka je duba Abdulaziz a wulaƙance Mami ta karɓe su. Gwaggo Aliya ce ta kasa jurewa ta ce, "Shi dai ɗan adam daraja ce da shi, mu dai babu yanda za a yi da mu wallahi, uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba, ku tashi mu tafi." Kowa ya san da Mami take. Mami ta ɗauki remote ta ƙaro volume tana ƙwalawa Aina'u kira. A guje ta shigo don kar ta yi laifi. "Ɗauko air freshener ki sa min ki jona bana a nan." Siyama da Firiti ma sai da suka ji kunyar abin da Mami ta yi wa ƙannen Dadi. Da ɓacin rai suka koma sashin Baba. Ba su faɗa wa kowa abin da aka yi musu na cin mutunci ba. Labarin gidan Aziza za ta ba su. Ƙara tsanar Mami suka yi. Dadi ma sai biyo su ya yi suka gaisa. Baba ne yake sanar da su ƙarin auren da zai yi. Tamkar an yaye musu ɓacin ran da Mami ta cusa musu, suka hau murna da addu'a. Kafin su bar gidan duk sun cika cikin nishaɗi. "Allah ya ƙara," Gwaggo Aliya take faɗa, tana ta dariya, "za a yi wa Mami kishiya." Duk cikinsu babu wacce ta tausaya mata.
Bayan la'asar suka shirya komawa. Dadi ya yi musu kyauta tare da Munir aka kai su har tasha, suka dawo tare da Munir da direba. Bayan kwana 2 Baba da iyayen abokansa guda biyu suka je suka kai sadakin Hajja Fatu 200,000. Sati 2 aka sa ranar ɗaurin aure. A daren Hajja Fatu da Dadi ba su rintsa ba don ɗauki. Wasan ɓuya ne tsakanin Abdulaziz, duk inda ta san za su haɗu ba ta bi. Part ɗin su Pretty kuwa ita da shi sai dai in compound ta je za su tafi makaranta. Aminu Kano International Airport. Misalin ƙarfe 5 na asuba, iyalan Dadi suka taho rakiyar Abdulaziz wanda zai tafi Spain. Kowa ya zo banda Azizan Baba. Ji take tamkar sallah Allah ya kaɗa shi, addu'a take Allah ya sa ya tafi kenan ta sakata ta wala. Bizar Mami ta fito, don kwana biyu jikinta ba daɗi. Hajiya Rukayya ta kasa sanar da ita maganar ƙarin auren da Aminu zai yi, ganin ba isasshiyar lafiya ce da ita ba. Yanda ta ba wa Hajja Fatu miliyan 1 kuɗin lefenta, haka ya ba wa Mami, wacce bata kawo komai a ranta ba daɗi sosai ta ji. Cikin zumuɗi ta kira Hajja Fatu don jin ta dawo daga Borno. Hajja Fatu da ta kacame da sabga don saura kwanaki 6 ɗaurin aurensu, ta ga kiran ƙawarta, sai da ta yi kira biyu sannan ta ɗauka a yangance. "Hello ranki ya daɗe." Mami ta ce, "Albishirinki." Hajja Fatu ta ce, "Goro fari tas ƙawata, kyauta daga oga ina in gaya miki har miliyan 1." Wani takaici ne ya daki Hajja Fatu jin ya bata daidai da abin da ya bata. Dannewa ta yi ta ce, "Wow, kuɗin meye wannan haka ya baki Hajiya?" Mami ta saki dariya ta ce, "Wallahi rabo kawai. Kwanaki dai akwai wata harka da suka yi da Turawa. Ina tunanin ya samu alkhairi sosai. Kin dawo kuwa?" Hajja Fatu da take gyaran jiki ta shafe jiki da dilka ta ce, "A'a, sai nan da kwana 6." Mami ta ce, "Kash, lokacin na tafi Indiya ganin Dakta na, jibi jirginmu zai tashi." Hajja Fatu ta kwashe da dariya ta ce, "Kai Hajiya kina sha'aninki, ganin likitan ma sai an je waje, to Allah ya ƙara sauƙi. Idan kin dawo ma haɗu." Sallama suka yi Mami ta kira Hajiya ta sanar da ita kuɗin da Dadi ya tura mata. Cikin jin tausayinta Hajiya ta ce, "Allah ya sa albarka, sai ki yi amfani da su ta hanyar da ta dace, kuma ki kasance mai haƙuri da juriya ga dukkan ƙaddarar da ta same ki, mai kyau ko mara kyau. Allah ya haɗa kanku ya kaɗe muku shaiɗan." Mami tana amin amin. Hajiya ta yi mata nasiha cikin hikima da tunasar da ita muhimmancin haƙuri. Babu wanda ya san da auren sai su Baba, ko Aziza ba ta san da shi ba. Haka ma su Siyama bare kuma ma'aikata. London, New York. Kwance yake a kan royal bed ɗinsa suna video call da Dadi. Ganinsa ya yi a unguwar talakawa a lokacin da ya kamata a ce yana ofis. Abdulaziz ya ce, "Ina ne nan Dadi?" Alhaji Aminu ya ce, "Ofis zan je, kiran ka ya sa na yi fakin a nan." Sun jima suna waya. Hajja Fatu ce ta fito, da sauri Dadi ya katse wayar. Amarsu ta ango ba kya laifi, ranki ya daɗe barka da fitowa. Kirarin da yake yi mata a duk lokacin da ta fito kenan. Murmushi ta sakar masa tana fari da idanu, gami da faɗin, "Kai Alhaji na, wallahi baka da dama." Cikin nishaɗi ya ce, "To ƙarya na yi? Ai ke ɗin ce bari kawai ba a magana." Hira suke yi dangane da abubuwan da za ta yi ranar ɗaurin aure. Take ta ce, "Ai ba wani shagali da zan yi ma, Alhaji, aure ba na farko ba, ba na biyu ba, har na biyar, to wane shagali zan yi? Zan dai yi 'yar walima ko a nan gida ne ma ya isa." Alhaji ya ɗan yi dum kafin zuciyarsa ta motsa shi, don ba shi da ra'ayin auren bazawara tun da. "A'a, ki bar wannan maganar, ni fa a budurwa nake ganin ki, kar ki ƙara zancen nan don Allah, ba na so." Cikin barikanci Hajja Fatu ta ce, "An daina His Excellency." Gaba ɗaya suka fashe da dariya. Sannan ya ce, "Ba fa zai yiwu ba ki ce za ki yi walima a gida. Ki duba dukkan event center da ya yi miki a nan gari, a je can a yi." Hajja Fatu ta ce, "Wow my dear, da gaske?" Dadi da yake son ganin farin cikinta ya ce, "Eh, da gaske nake. Kin san ai ina son ki, zan iya yin komai saboda ke." Wani daɗi ne yake kwaranya a ran Hajja Fatu, ganin tabbas ta kama shi sosai. Daman gobe da nisa ya sanar da ita tukunna ma, sai ranar da suka kasance tare zai haukace a kanta.
Kuma a gaban kowa zai iya nuna mata so, kamar yadda bunsuru yake bin dabba a ko'ina, hakan zai dinga binta sai abin da ta ce. Kafin a gama hirar ta zaɓi event center da take so, Iman Event Center, ta online ya yi mata booking, abinci da komai a can za a ba da, VIP hall center ya kama musu. Abdulaziz ya kira Mami, tana ta shirin tafiya da hanzari ta amsa, "My son." Jin muryar Mami ta sa Abdul samun natsuwa, ya ce, "Mami na, kina lafiya?" Ta amsa, "Lafiya ƙalau, ya jikin naka? Da fatan dai babu wani damuwa ko?" Abdul ya ce, "A'a, sai dai missing ɗinku amma komai normal." Mami ta ce, "Masha Allah, ni ma Alhamis zan je wajen Dakta, ina tunanin sati 2 zan yi." Daga can Abdul ya ce, "Yauwa, daman abin da nake son ji kenan. Don Allah Mami ki daina cin duk abubuwan da aka hana ki. Idan kin je ki haɗa ni da Dr. Ali Khan ɗin." "To ubana, ka tafin ma kana bin ƙwaƙƙwafina." Ya yi dariya kawai. Ta ci gaba da cewa, "Baka tambaye ni mutanenka ba." Ya ce, "Su wa kenan?" Ta ce, "Baba mana." Murmushi ya ce, "Ai zan kira shi, jiya ma mun yi waya da su." Mami ta ce, "Ok, kai ma ka fara munafurci irin na ɗan uwanka ko? Baka sanar da ni ba shine ka zage kana kiransu." Abdulaziz ya ce, "Ki yi haƙuri." Nan ta hau zuga shi. "Kana dai gani ba su ƙaunata, duk abin da na yi musu ba su gani, abin har ya fi sanda kana nan." Abdulaziz ya ce, "Ya za mu yi, dole mu yi haƙuri Mami, don ma sun kusan bazawa, ki ƙara haƙuri." Mami ta ce, "Ka ga wannan yarinyar, duk ita take sa suke yin abin da suke yi, yanda ka san 'yar gwal haka suka maida yarinyar nan, in ka ga yadda suke wahalar da daɗin ku, abin ba a cewa komai." Take Abdulaziz ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kar ki sa damuwar wannan banzar yarinyar a ranki, ni nan zan yi maganinta." Mami ta ce, "Yauwa, Allah ya yi maka albarka, ka kula da kanka, ka dai san ciwon ka son." Ya ce, "Ina zuwa asibiti Mami, kuma ina samun lafiya. Idan ba fita zan yi ba ko mashin ɗin ba na sawa. Kar ki damu, komai yana tafiya daidai." Sallama suka yi, ya ajiye wayar ya hau tunanin da ya saba na yi wa Azizan Baba abin da ba za ta manta ba a rayuwarta, tunda ta gan shi yana aikata abin da ya saba. Azizan Baba na ta ƙara himma a kan karatunta, tun ana mata dariya idan ta yi magana da Turanci har aka fara fahimtar abin da take son cewa. Ga naci sosai da take a kan karatu, daga Islamiyya har na boko. Lesson teacher ɗinsu yana yaba mata sosai. Yau da gobe ta fara ɗaukar nasihar Baba ta Baba. Duk abin da ta yi ko za ta yi sai ta faɗa mata, ko faɗa suka yi a school sai ta faɗa mata. Duk daren duniya sai ta zaunar da ita ta karantar da ita sha'anin duniya. Saura kwana 2 bikin Daddy Mami ta ɗaga zuwa Indiya. Har airport Daddy ya kai ta don jirgin dare za ta hau, har ciki ya kai ta tana ta roƙon ya zo su taho tare. Yana gocewa yana ta faɗin aiki abubuwa sun yi yawa, amma zai duba. Da haka suka yi sallama ya koma, bai zarce ko ina ba sai wajen amarya. A nan yake sanar da ita Mami ba ta ƙasar. Hajja Fatu ta ji daɗi, don ta san kafin ta dawo komai ya gama wakana, ta zama matar gida mai cikakken iko. Unguwar Ɗandako ta cike danƙam da jama'a, manyan mutane da matasa, motoci ne suke ta fakin ta ko'ina, jama'a ne a cike. Masallacin ya cika da jama'a. Baba da wasu daga cikin maƙotansu da Alhaji Mu'awiya kawun Baba ta Baba da ke Kano shi ma ya halarci ɗaurin auren. Dubban mutane ne suka shaida ɗaurin auren Alhaji Aminu Muhammad Dalas da Fatima a Langoro Borno a kan sadaki ₦200,000. Baba baki har kunne, haka uban gayya Daddy, don ana gobe ɗaurin aure 'yan mazoji suka zo. Su Siyama da ba su san me ke faruwa ba suka ga ana ta hidima, ga sabbin furnitures da aka sauya wa Mami. Aka sanya wasu sabbi a ɗakin da yake hagun na Daddy, wanda yake a da a kulle yake, sai dai lokaci zuwa lokaci a share shi a gyara. Kayan cikinsa kaf aka fitar aka zuba kayan Turkey. 'Yan uwan Mami ma sun zo. Hajiya da ta ja kunnen su Kausar da Lubna ƙannen Mami akan kar wanda ya faɗa mata, don ita ta san da zancen tun ba yanzu ba. Ɓangaren su Inna Gaje a cike yake dam da 'yan uwa da abokan arziki, masu aiki sai biki ake, ana ta sha'ani. Su Gwaggo Aliya sai guɗa ake ana ta hidima. Azizan Baba da ta fara wayewa har da zuwa kwalliya, don babu wanda yake shiga harkar ta a 'ya'yan gidan banda Mandar, shi ma da ya san Daddy ne yake aure sai da abin ya dake shi.
Maminsu kawai yake ji, tamkar auren saurayi. Ana gama ɗaurawa suka taho gida cikin 'yan uwa. Sabbin ɗinki aka yi wa su Inna, hatta Aziza sai da ta san suna biki. Siyama da ke can ɗakinta tana faman chatting, Firiti ta shigo da gudu tana faɗin, "Anty Siyama, Daddy ya yi aure." Wulli ta yi da wayar tana faɗin, "Wane Daddyn?" Firiti ta ce, "Namu, gashi can da wasu mutane ana ta ce masa Allah ya sa alheri." Inna lillahi kawai take faɗa tana zubewa a gadon nata ta kama kai. Babu wanda suke ji sai.